Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Asabar 15 ga watan Fabrairun shekarar 2025. Takaitattun labaran duniya za ku kalla daga nan Kakaki 24. Wani ɗan Najeriya ɗan asalin jihar Yobe mai suna Sa'idu Abdulrahman ya lashe kambun lambar yabo ta kundin bajinta na duniya a matsayin wanda ya ɗauki hotuna da dama kuma kai tsaye cikin sa'a guda. Bayanai sun ce a cikin mintuna 60 Sa'id Abdulrahman mai shekaru 28 ya ɗauki hotuna 897 masu ɗaukar hankali a watan Satumba na bara, lamarin da ya ba shi damar doke wanda ya lashe kambun na bara da hotuna 500. Da wannan ƙwazo ne kundin bajinta na duniya wato Guinness World Record ya karrama matashin da lambar yabo. Cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook, matashin ya bayyana cewa yana mai farin cikin sanar da cewa an karrama shi a hukumance a matsayin mai riƙe da kambun tarihi na Guinness saboda yawan ɗaukan hotuna da yawa cikin sa'a guda. Shi ma shafin kundin bajinta ya wallafa cewa Abdulrahman ya yi yunƙurin kafa tarihin ne domin wayar da kan jama'a game da ɗaukar hoto a Najeriya. Jaridar TRT dai ta rawaito cewa an ba matashin lambar yabo ne a garin Potiskum da ke jihar Yobe, taron da ya samu halartar jami'an gwamnatin jihar da ɗalibai da kuma masoyansa. Kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL ya yi watsi da ikirarin da wani mutum ya yi cewa man da kamfanin ke sayarwa bai kai na Dangote auki ba. Cikin wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, an ga wani mutum da ya ce ya sayi man fetur daga kamfanin NNPCL a kan farashin Naira 945, sannan ya sayi wani man a wani gidan mai da ke sayar da man Dangote a kan Naira 925. A cikin bidiyon mutumin ya yi ikirarin cewa man Dangote ya zarta na kamfanin NNPCL daɗewa ana amfani da shi, inda har ya yi ikirarin gwada mayukan guda biyu a injina guda biyu. Daga ƙarshe ya ce na NNPCL ya riga na Dangote ƙarewa da mintuna fiye da 10. Sai dai cikin wata sanarwar martani da NNPCL ɗin ya fitar, ya ce gwajin da mutumin ya yi bai yi shi da ƙwarewa ba, sannan babu wata hujja ta kamawa a cikin bayanansa. Sanarwar ta ƙara da cewa mafi yawan da wannan gidan mai na NNPCL da mutumin ya ikirarin sayowa daga kamfanin Dangote yake sayansa. Mai alfarma sarkin musulmi kuma shugaban majalisar kolin harkokin addinin Musulunci a Najeriya, Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, ya tabbatar da ɗage taron mahaddata Alƙur'ani mai girma wanda aka shirya yi a ranar 22 ga watan Fabrairun bana. Hakan na kunshe ne ta cikin wata sanarwa da aka fitar a daren jiya Juma'a, mai ɗauke da sa hannun Farfesa Ishaq Oloyede, babban sakataren majalisar kolin. Sanarwar ta ce ɗaya daga cikin dalilan ɗage taron shine sama da mutane 500,000 ne ke da sha'awar halartar taron, wanda aka shirya gudanarwa a filin wasa na MKO Abiola da ke Abuja. Haka kuma ta rawaito cewa za a sanar da sabuwar ranar da za a gudanar da taron bayan watan Ramadanan bana, wanda ake sa ran za a fara a watan Maris mai zuwa. A nan kuma gwamnatin Najeriya ta yi watsi da ikirarin da jami'in kamfanin Binance Tigran Gambaryan ya yi, wanda ya shafe wata 8 yana tsare a Najeriya kan zarge-zargen rashawa. A kwanakin baya ne aka gurfanar da Gambaryan a kotun Najeriya bisa zargin laifukan kuɗi. Sai dai hukumomin Najeriya sun sake shi bayan shiga tsakani da gwamnatin Amurka ta yi. Cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, Gambaryan ya yi ikirarin cewa kama shi da gwamnatin Najeriya ta yi ba bisa ƙa'ida ba, ya sa tsohon shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya kauce wa ganawar da ya shirya yi da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a yayin taron Majalisar Ɗinkin Duniya na 2024. Ya kuma zargi mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, kan lamarin. Sannan ya ce gwamnatin Amurka ta rage yawan wakilan Najeriya da suka halarci taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Jami'in na Binance ya kuma zargi wasu 'yan majalisar Najeriya da neman cin hancin dala miliyan 150 daga wajensa. Sai dai ta cikin martanin da gwamnatin Najeriya ta mayar, ta ce zarge-zargen nasa ba su da tushe balle makama. Cikin wata sanarwa da ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris ya fitar, ya bayyana ikirarin Gambaryan a matsayin tsatsar ƙarya da shaci faɗi. Daga ƙetare kuwa, a yau Asabar ne ƙungiyar Hamas ta miƙa wasu 'yan Isra'ila guda uku da aka yi garkuwa da su ga ƙungiyar agaji ta Red Cross a kudancin zirin Gaza. Bayan kwanaki 498 da aka yi garkuwa da mutanen uku, Sasha Trupanov da Yair Horn, sai kuma ɗan ƙasar Amurka Sagi Dekel-Chen. Dukkaninsu sun bayyana da kyakkyawar siffar jiki fiye da waɗanda aka yi garkuwa da su uku da suka yi garkuwa da su mako guda da ya gabata. Kafar yaɗa labarai ta RFI ta rawaito cewa an sace su ne lokacin harin da Hamas ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba na shekarar 2023 a ƙasar Isra'ila, wanda ya haifar da yaƙi a zirin Gaza. To ƙarshen labaran kenan na wannan rana, a madadin dukkan 'yan uwa da suka taimaka wajen kammaluwarsa.
Ni da na karanto, Abbas Abdulrahman, nake cewa mu huta.